Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba, kashi na 39 na marubuciya Binta Umar Abbale, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Cikin shiri sosai suka fito daga sashin shi. Gida ya cika ya tumfaza, baka jin komai sai busa da sarewa irin ta gidan sarauta. Maroƙa da magoga sai aikin suke. Kamshi suke ta ko'ina. Sarki yana cikin wata ɗanyar shadda gizina mai mugun tsada. An yi mishi wani irin ɗinkin babbar riga da 'yar ciki. Ita kanta hular da ke kansa da yankin shaddar aka haɗa ta. Kafar shi sanye da wani takalmi rufaffe mai mugun kyau, kalar kayan jikin shi sky blue. Ya yi masifar kyau, fuskarsa sai fitar da annuri take. Sajen shi ya kwanta lif-lif, fuskarsa sai shining take yi, hannun shi daure da agogo na zalla azurfa. Kana ganin shi kasan yana cikin farin ciki da annashuwa. Sai gaisawa yake da manyan mutane, gwamnoni da 'yan majalisa, sanatoci da sauransu. Abokan arziki duk taya shi murna suke yi. Wata kujera ya nufa wacce aka ƙawata ta da shimfiɗu na alfarma, yana tafiye su Shatima na take mishi baya. Zama ya yi cike da kasaita. Wasu na yi da wasu bayi da ke tsaye sai firfita suke yi mishi. Kirari kawai kake ji da busa, maroka sun ruɗe, kowa da irin nashi roƙon. Kowa so yake yi a ce nashi yafi. Gurin ɗaurin aure ya kai ya kawo, jama'a sun cika. Ɗaurin auren mataye uku ba wasa ba. Waziri Zayyani na gefe guda shi da tawagar shi, duk ran shi a ɓace yake. Shi ba abun ya koma gida ba. Wata zuciyar tana ce masa ya zauna kawai a ƙarasa da shi. Dole shine waliyin ango, kuma ya yi rantsuwa ba zai masa waliyi ba. Yana kallon shige da ficen da Galadima yake shi da Wambai. San sun ƙi su zauna kusa da shi, sun karkata a gurin sarki. Ya san duk kalar munafunci ne. Kujerar mulki suke wa, ya ga kuma yanda za a yi a karɓe ta daga hannun shi. Gaisawa kawai ke da jama'a ba dan ran shi ya so ba, mutane sai zindansa suke suna nuna shi a matsayinsa na sarki mai riƙon ƙwarya. Sai da aka fara ɗaura auren shi da Halisa kan sadaki 100,000, sannan aka ɗaura da Azima ita ma sadaki 100,000, sai Balaraba ita ma haka. Liman ne ya karɓi wakilcin Balaraba saboda babu wakili. Sallau ne kuma bai zo ba saboda tsabar bakin ciki. Shi kuma mai gari baya nan balle mata wakilci. An yi komai cikin kwanciyar hankali. Kowa aka ce za a damƙawa wakilcinta sadakinta, liman ya riƙe na Balaraba, ya ce shi zai bika mata hannu da hannu. Bayan aure guri ya hargitse da ciye-ciye na abinci nau'i daban-daban ana ta fitowa da shi daga cikin gida. Masha Allah, kowa ya ci kuma ya yi guzuri. Waje bai watse ba sai gab da sallah azhar, sannan kowa ya nufi gida domin yin sallah. Mahaifin Azima ne suke keɓe da waziri suna maganganu ƙasa-ƙasa. Tun daga nesa sarki ya fahimci akwai maganganun da suke tattaunawa, kuma da alama ba su da gaskiya. Suna ganin sun ƙaraso wurin mahaifin Azima ya saki fuskarsa sosai yana faɗi. Dama ina cewa a zo a nemo min kai mu yi sallama. Yau za mu koma ni da tawagata. Ina maka fatan alkhairi da ɗorewar zaman lafiya kai da iyalanka. Ga Azima nan na baka amana, yanzu ma abin da nake ƙara jaddadawa abokina kenan. Gashi nan tsaye. Fuskar shi babu yabo babu fallasa ya miƙa masa hannu yana faɗin, insha Allah kar ka damu, mun gode sosai, a sauka lafiya. Cire hannun shi ya miƙa waziri Zayyani. Kau da kai yayi ba tare da ya bashi hannu ba ya ce, ka riƙe gaisuwarka, bana buƙatar ta. Na faɗa maka tun wuri tsalle ɗaya mutum yake faɗa rijiya, amma sai yayi dubu bai fito ba. Yana gama maganarsa ya wuce ya bar su tsaye a gurin. Sanin hali ya fi sanin kama. Sarki fuska ya kawai ya wuce ba tare da ya tsaya ƙara sauraron wata magana daga bakin mahaifin Azima ba, wato mai martaba sarkin Yalwa. Gani ya wuce ne sa su Shahid su ma suka rufa mishi baya. Suna cike da mamakin abin da waziri Zayyani ya aikata. Suna tafe suna magana har suka isa ɓangaren nasa. Shatima ya zauna kan kujera yana faɗin, sai yanzu gajiya ta fara damuna kuma. Shahid ya ce duk ba wannan ba, abin da wannan mutumin ya faɗa fa abin dubawa ne. Tsalle ɗaya mutum yake ya faɗa rijiya.
Wannan kalmar a Hausance meye ma'anarta? Wani kasaitaccen murmushi sarki ya ce, ku rabu da shi don Allah, ina jin shi ne zai faɗa rijiyar kuma ya kasa fitowa. Shatima ya ce magana ce mai harshen damo, kuma da gani akwai wani kulli. Shaidu ya ce ni ma na lura da haka wallahi, tunda muka doso inda suke suna magana ƙasa-ƙasa. Tabe baki sarki yana kicini ya cire babbar rigar da ke jikinsa. Ya ce mugun kullinsa zai koma kansa, ni ina tare da Allah. Wannan magana haka take. Duk mutumin da yake tare da Allah kuwa to babu abin da wani mutum zai masa ba tare da Allah ya tsare shi ba. Su Shatima ne suka faɗi wannan magana. Zama ya kusa da Shahid. Daga shi sai singileti da dogon wando na shadda da ke jikinsa. Yana faɗin zafi nake ji wallahi ga yunwa. Ka san tun jiya da yamma rabona da cin abinci. Shahid ya sa dariya yana faɗin ai zama da yunwa ya ƙare mai mata uku rigis. Gabansa ne ya faɗi. Shi kansa yana tunanin yadda za a iya zauna da su lokaci guda. Shatima ya ce mutumi na ai jarumi ne zai iya riƙe su. Ni dai ina ja maka kunne da ka yi adalci a tsakaninsu. Shatima ya kare maganar yana dariya. Hararsa yana faɗin an ƙi a yi adalci, me yasa su ba za ka faɗa musu su yi min adalci ba, sai ni za ku sa a gaba da maganar adalci. Duk wacce tafi kyautata min to ita ce gimbiyata. Dariya suke mishi. Shaidu ya ce maganar haka take, duk macen da take kyautata ma za ka fi jin ta a ranka, amma fa kowace mace da irin nata salon. Wata akwai iya salo da jawo hankalin mai gida da iya kwanciya, wata kuma iya girki da iya hira, wata kuma iya kwalliya da tarairaya. Duk dai ga su nan. Idan Allah ya hore maka mace mai ibada fa, duk wannan abubuwan da na faɗa to ka yi sa'a a rayuwarka. Shatima ya ce wannan maganar haka take. Shiru ya musu suna ta zuba. Miƙewa ya je ya ƙaro ƙarfin AC sosai yake jin zafi. Abinka da wanda bai saba ba. Ya shiga cikin jama'a ga rana da cunkoso. Shi yasa ya daure ya dinga gaisa da jama'a domin fita haƙƙinsu. Amma bai saba ba. Shahid ne ya kalle shi ya ga yana lumshe ido ya ce, ko a sa a kawo abincin ne? Bude ido yana kallon danin babu komai a kai. Daga kai ya mayar da idonsa ya lumshe. Shahid ya miƙe yana ƙoƙarin fita, buɗe idonsa ya a karo na biyu. Ya ce ka san me? Shahid ya tsaya yana kallon shi, shi kuma ya ce ti nake so mai kayan kamshi. Idan na sha shi duk zan daina jin wannan mutuwar jikin. Shahid ya ce bari in shiga ɓangaren mama, yanzu za a haɗa maka. Wasa farin girki Shaidu na fita ya ga jama'ar gidan sun ɗora sabon biki irin na al'ada, sai tashewa suke ana ciye-ciye, ga masu gidan ƙwarya nan sai bugawa suke. ‘Yan mata sun shiga suna ta faman rawa. Gefe kuma wasu maza ne suke wasa wuƙaƙe. Kai guri dai ya hargitse da abubuwa. Ga kuma dokuna nan ana shirya za a yi wasan zamiya. Wanda ya zo giftawa ta ɓangaren Hajiya Kulu, nan kaɗe-kaɗe ne kawai yake tashi irin na Turawa. Ta tara ƙawayenta suna ta tsula tsiyarsu. Tsito ma yana zaune cikin mata yana ta busa sigari. Duk macen da ta yi masa aikuwa sai ya kai hannu ya taɓa ta yana dariya. Su kuma sai su saki shewa suna ƙara rangada guda suna ƙara zuga shi. Wajen da ya ba kyan gani fasadi kawai suke yi ba tare da damuwarsu ba. Ɓangaren mama biki suke sosai irin na al'ada. ‘Yan uwa da abokan arziki sun cika mata falo. Kowa ya zo taya ta murna, tana zaune cikin shiga ta alfarma, fuskar ta cike da walwala. Gimbiya Halisa tare da mahaifiyarta Madaba su ma nan suke hidimar biki tare da maman Halisa. Ta ci uban ado, gwalagwalai sai sheki suke yi. Ga wata alkyabba da ke jikinta. Sai sheki take yi, jama'a sai kallonta suke yi, ita kuma kanta yana ƙara girma, dan so take a ce ta fi kowa kyau a wajen. Ta so Balaraba ta fito amma Fafur ta ki fitowa, tana kulla a cikin ɗaki. Kunya take ji sosai, ita ba za ta iya wannan rashin kunyar da Halisa take ba. Lantana kuwa ta saje cikin mutane ta zama 'yar gari, sai kutsawa take, sai shishigi take yi cikin jama'a. Tana sanye da wani irin material mai kyau da tsada. Multicolor ne jikinsa, duk stone, an yi mata wani irin ɗinki. Bubu wuyan rigar ya ci stonework. Sosai ta yi kyau. Kamar ka sace ta. Ga ɗaurin ɗan kwalin da ta yi ya kayatar da kyanta. Babu wani tarkacen kwalliya da ta yi a fuskarta, tana zaune gefen gado tana sakawa da kwancewa.
Su Sadiya kuwa suna waje. Da ƙyar Shahid ya ga Mama Fulani, ya mata bayanin abin da ya kawo shi. Ta ce bari yanzu za a haɗo a kawo muku. In ya so ɗaya daga cikin matan nasa sai ta zo ta haɗa muku abinci. Godiya ya fita ta ƙofar baya. Ita kuwa Gimbiya Azima dama can sashen waziri ta sauka da jama'arta, nan suke shagalin su. Na haka ko da ta shirya ta fita tare da wasu bayanta da ta taho da su suna take mata baya. Kai tsaye ɓangaren sarki ta nufo domin da zafi-zafi ake bugun ƙarfe. A ganinta wannan kwalliyar da ta ba za ta tashi a tutar babu ba, dole wanda aka yi domin shi ya gani. Jakadiya Shafa'atu ce ta haɗa musu duk abin da suka buƙata, ta sanya baiwa Mariya wacce take shige da fice ta sashen sarki ta ɗauko kayan abincin ta dinga kaiwa can. Mama ta bi falon da kallo tana neman Halisa, babu ita, da alama ta fita. Wasu ƙawayenta ne suka zo. Sadiya ta kira yarinyar ta zo ta durƙusa. Mama ta ce je ki kirawo yayar ku ki ce ta zo in ji ni. Domin ta san idan ba haka aka ce ba Balaraba tana iya kin zuwa. Tana zaune ta ji sallama. Kallonta take har ta karaso kusa da ita ta ce yayar mu ki zo in ji mama. Balaraba ta shiru tana tunani. San ba ta so ta fito cikin mutane suna kallonta. Je ki ce ga nan zuwa. Sadiya ta fita cike da walwala. Mikewa ce ta ɗauki mayafi mai kyau ta yafa har fuskar ta sai da ta kusa rufewa. Kanta a ƙasa ta fito. Kallonta kawai jama'a da ke gurin suke. Har ta ƙarasa kusa da mama ta tsuguna tana faɗin mama gani. Shafa kanta ta ce Allah ya miki albarka Balaraba. Allah ya albarkaci aurenku, Allah ya baku yaya na gari. Duk jama'ar da ke gurin suka amsa da amin. Mama ta ce an kai kayan abinci ɓangaren mijinku. Ki je ki haɗa musu shi da abokan shi. Gabanta ne ya faɗi jin abin da mama ta ce. A natse ta ce to mama. Miƙewa ta a natse take tafiya, kafafuwanta duk suna harɗewa. Ta san idanun mutane da ke gurin suna kanta. Tana fita kowa ya fara faɗar albarkacin bakin shi a kanta. Da sallama a bakinta ta shigo falon. Kujerar da yake zaune tana kallon ƙofar shigowa, karab suka da ido. Kasa ɗauke idon shi daga kanta ta karaso cikin falon a nitse. Su Shatima suna amsa mata sallamar. Dining area ta nufa cikin yanayin tafiyar ta mai ɗaukar hankali. Kallonta yake a sace har Shahid ya lura da shi. Ya taɓo Shatima yana nuna mishi suka sa dariya. Wayan cewa ya kalle su yana yamutse fuska. Ya ce me abin dariya kuma? Da ido Shatima ya nuna mishi Balaraba. Tsaki ya yi kamar gaske dan sosa sumar kanshi kamar yadda ya saba. Ya ce to sai me? A hankali Shahid ya ce gaskiya kai ɗan gata ne wallahi. Tafe baki ya miƙe yana ƙoƙarin hawa saman bene. Shatima ya ce ya haka kuma kai da za mu ci abinci zaka hau sama. Daidai baranda ya tsaya yana ba shi amsa da cewar wanka zan yi yanzu zan fito. Ya buɗe ɗakin ya shiga. Tsaf da shirya abincin cikin kayatattun kwanuka irin na gidan sarauta, ta sa wasu irin filet ta rufe masu. A natse ta zo ta zauna ta saki fuskar ta kaɗan suka gaisa da Shahid. Sai janta da hira suke sama-sama take amsa domin tun da suka da ido da sarki ta rasa kuzarinta. Hakika ya cika cikakken namiji, ya yi kyau cikin singiletin da ke jikin shi. Daidai lokacin ya buɗe ɗakinsa yana daga saman jikinsa ɗaure da wani tawul da wani kuma a hannun shi. Balaraba yake wa magana yana daga sama. Azima ta shigo falon bakinta ɗauke da sallama. Hada ido suka yi da Balaraba sai ta zuciyarta ta buga. Wani irin ɗan banzan kyawu da Balaraba ta mata kamar ka sace ka gudu. Jija kamar ta burma mata wuka ta huta da masifar kishin da take ji. Saurin komawa ya yi cikin ɗaki domin baya so Azima ta gan shi. Ba shi da tabbacin cewar Balaraba ta ji abin da yake cewa. Wayar sai ya ɗauka ya kira lambar Shahid ya ce turo min Gimbiya ta zo ta haɗa min ruwan wanka. Ke je kashe wayar bai saurari abin da Shahid ɗin zai ce ba. Shahid ne ya kalli Balaraba da ke ƙoƙarin miƙewa domin tafiya. Ganin shigowar Azima ta san ba za su kwashe ta daɗi ba. Ganin irin kallon da take mata. Ya ce Gimbiya umarni daga mijinku. Wake Hausa ma ki haɗa mishi ruwan wanka. Cikin mamaki take kallon Shahid ɗin. Ita fa ba ta son iya yi. Da ita ce take haɗa mishi ruwan wankan da zai zo ya ce ta haɗa mishi. Shahid kamar ya san abin da take tunani ya ce na san zaki yi tunanin cewar ai da ba ke ce kike haɗa mishi ruwan wanka ba. To yanzu duk nauyi ya dawo kanku, ya faɗa yana kallon su ita da Azima. Ya ci gaba da cewa duk yawan bayinsa da kuyanginsa yanzu ba su da alhakin kula da shi.
Wannan aikin naku ne. Azima ta zauna cikin kujera tana taɓe baki. Ita kan ba za ta iya wannan bautar ba, duk yawan bayan gidan nan a ce dole sai su ne za su haɗa ruwan wanka. Wacce ta ga za ta iya sai ta je ta yi. Balaraba kuwa gudun kar maganar ta yi tsayi ya sa ta nufa hanyar sama cikin nutsuwarta. Wata ban rara Azima ta bita da ita. Shatima ya ce haka ake so gimbiya kuma amarya ta gaban goshin mijinta. Azima ji ce kamar ita yake faɗa magana, kawai sai ta fara shan kamshi. Tana musu magana sama-sama. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.